Ce idan ta zo ba za ka kauce ba. Ba kun fita son Bilyaminu ne ba in ku kai duba. Jarabta ta Allah shi na adam ba za ya kauce ba. Amma ku yi tunani shi sanadi yakan zo gabawa yan uwana.
Daina zagin Maryam sanda ya'yan uwana, kaddara ce idan ta zo ba za ka kauce ba.
Ban ma santa ba Maryam, gashi ni ina tausanta. Kasa idan Rabbi ya yanka ma dole sai ka hige ta. Mai hankali ka ganewa sannan ya bar ganin laifin Maryam. Ni zubi daga manfawa ban ce ku zaga badan na yi waƙa. Wani suna ta cewa Maryam wai tana da ganganci, shi ko sannadi idan ya zo sai ya sa mutum kunci. Roƙona ga Allah ya tsare mu kadara shiga kunci, ka ɗauka abin ya faru ne gare ka ko jininka abokina.
Daina zagin Maryam sanda ya'yan uwana, kaddara ce idan ta zo ba za ka kauce ba.
Roƙona ga Allah ya ji kanka Biliya mijin Maryam, mutuwa ta zan hutu a gare ka Biliya mijin Maryam. Ya Rabbi raya musu yarsu da sun ka haifa idan ta girma, ta rinka addu'a a gun babanta, Allah ji kanka mijin Maryam.
Daina zagin Maryam sanda ya'yan uwana, kaddara ce idan ta zo ba za ka kauce ba.
Iyaye ga Maryam sai haƙuri zubi ne akan zancewa. Iyaye wajen Bilyamin ma haƙuri akan zancewa. Abokai wajen Bilyaminu ma addu'a kuyowa gare shi. Yannai wajen Bilyaminu ma addu'a kuyo a gare shi. Da kannai wajen Bilyaminu ma addu'a kuyo a gare shi. Da yanwa wajen Bilyaminu ma addu'a kuyo a gare shi. Kannai na Maryam kuma addu'a kuyo a gare shi. Yannai na Maryam suma addu'a kuyo a gare shi. Iyaye na Maryam suma addu'a kuke a gare shi. Allah ya kawo sauƙi, ku yi haƙuri, kaddara ta riga fata.